Wallahi Allah ya isa. Kai, kowa ya ce Allah ya isa. Allah ya isa.
Manzo Allah shine eagle.
Manzo Allah shine eagle.
Sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadu Rasulullah shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka.
Manzo Allah ne hankaka.
Itaciya.
Manzo Allah ne bishiya.
Ya'ya ka tsinka ka sha in kana jin yunwa, wanda ba ta da ya'ya ka kwanta ka ji inuwa.
Manzo Allah ne bishiya. Yanzu wayannan ne suke cewa su ne suke kare martabar manzan Allah. Ya kira manzan Allah hankaka, ya kira manzan Allah shahu, ya kira manzan Allah bishiya. Wayannan su ne suke cewa wai mu ne maƙiya annabi, su ne masoya annabi. Kana kiran annabi sallallahu alaihi wasallam da dabbobi da bishiyoyi da itace, wayanda mu na ce maka mu a wajenmu ko su Abubakar ka kwatanta annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, sai mun ce ka ci mutunci manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khairu khalqillahi alal itlaq, shine mafi alherin halittar Allah kai tsaye duk duniya, duka annabawan Allah da mala'ikun Allah da duk wasu waliyai da duk wani halitta da za a yi, babu wanda ya kai darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ka kaji duk sun yi gum, da yake munafukan Allah ne, sun yi gum, sun ki ma cewa komai kan shehunansu da suke kiran annabi sallallahu alaihi wasallam da dabba. Shi yasa na ce ni sai na kira shehunsu TJ Morocco, TJ. Na ce to shi ma duk wanda ya yi mafarki ya ga alade, to TJ ya gani. Kuma ramawa na yi, na ramawa annabi ne, na ramawa annabi ne, kuma na yi koyi ne da ƙur'ani. Haka Allah yake ramawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Al'as ɗan Wa'il ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam abu taru mai yankakken baya, sai Allah ya ce inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwa labtar. Allah ya ce mai zagin ka, maƙiyinka, shi wannan asi huwa labtaru, shine mara albarka, tsinanne mai yankakken baya, ba kai ba wallahi. Yanda Allah ya rama wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zagi, haka ni ma na rama wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga karmami da wannan dan wahalan na Kaduna da suka kira annabi sallallahu alaihi wasallam da dabbobi, shine na rama wa annabi, na ce shi ma TJ, duk mutumin da ya yi mafarkin alade TJ ya gani. Na rama. Duk wanda bayan wannan maganar kaga ya daga jijiyar wuya, ka ƙara samun tabbacin cewa ya fi son shehinsa akan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne manzon Allah ne. Ko kana nan ka ga wani ƙaton raƙumi, annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan.
Mutumin da ya ce raƙumi, wanda ya ga raƙumi ya ga annabi, kuma wannan mutumin ya zo su ringa gaya maka cewa su ne suke masoya annabi, babu cin mutunci da ya kai wannan. Shi yasa muke yawan cewa ƙarya ne, babu wani maganar san annabi. Sannan ya ce duk wanda ya yi mafarki ya ga shehinsa ya ga annabi. To shi ma wannan karmamin shi ma dole ne ya zo ya yi bayani a ina ya samo cewa in an raƙumi an ga manzon Allah, a ina ya gani, wanda ba shi da wannan hujjar har abada. Shi ma sai dai a fille masa kai dan wahala. Inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya isan annabi Muhammadu. Karmami da ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam raƙumi, Allah ya isan annabi Muhammadu. Wallazina yuzuna rasulallahi lahum azabun alim. Wa minhum allazina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Qul udhunu khairun lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina wa rahmatun lil ladzina amanu minkum. Wallazina yuzuna rasulallahi lahum azabun alim. Wayanda suke cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam Suna da azaba mai raɗaɗi. Wallahi Allah ya isan Annabi Muhammadu, Allah ya isan mu masoyan Annabi Muhammadu, Allah ya isan mu wallahi tallahi. Kuma su ma wayannan sai an hukunta su. Muna kira ga gwamnan Kano Abba Gida Gida hukunta Karmami da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumi. Muna kira ga gwamnan Kaduna Uba Sani da a hukunta wannan azzalumin da ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaho da hankaka. Laifin Lawan fafaɗe ne, na faɗa na sake faɗa, shi ne karantar da wannan tsinannen littafin Jawahirul Ma'ani. Ni wannan abu yana bani mamaki. Mutane, littafinku aka buga aka kai shi kasuwa ake sayarwa, mutum ya je ya siyo ya karanta ya koyar, waya laifi? Mala, ka yi littafi ka kai shi kasuwa, me ka so a yi? A sai ka karanta, mala ya.
Shekaran jiya shi Lawan ɗin ai yayi bayani, in ka bibiya za ka gani inda ya ce akwai wanda ya kira shi, wani aminin shi, amma kuma shi wancan wani ne ya kira shi ya ce don Allah ka ce mai matsalar mu da shi kawai karanta littafin.
To haji.
Wallahi ƙarara.
Kaji ko matsalar su. To shi wannan littafin wani irin littafi ne da ba a so karanta?
Ba su son muridan su su dare musu. Idan ana karanta shi muridan, malam, muridan za su dare.
Eh, za a watse. To kwala sai a karanta, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an karanta shi.
Ai haka ya ce yanzu ya fara.
Sai an karanta shi. To laifinsa kenan shine karantar da wani littafi, ciyaman. Haka ne. Sannan ko ka karanta ba za gane ba. Ganin dai bayanin fili, amma ce ina aiku mahajubai ne, wai mu nan dukan mu mahajubai ne. Ko mun fahimta haka, to ba haka ake nufi ba. In ka ga rubutu an yi an zagi Allah, to wai a ba zagin Allah ba ne, kai ne mahajubi. Mu kenan mu muke masa kallon zagin Allah. Za ku yi bayani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ran tashi kiyama.
Ai ba sai sun je kiyama, malam, cikin kabari nan nan wani ke
Wala gaskiya ne, gaskiya ne, wallahi tallahi.
Lokacin za a kama su.
Haka ne.
Ruhu.
Da ba su rubuta shi da larabci ba, ai larabci ne, kuma larabci na da ka'ida, kowa yana fahimtar shi. Da sai su rubuta da wani yare.
Yawwa, wanda ba za a fahimta ba.